Za mu zaɓi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa a zaɓen shekara ta 2023, in ji shugabar ƙungiyar Buni Gubana Women and Youth Network da ke jihar Yobe. Shugaban ƙungiyar, Hajiya Fatima Umar Muhammad Mai Riga, ta bayyana haka ne yayin ƙaddamar da shugabannin ƙungiyar na shiyar Yobe ta Kudu. A ranar Asabar 17 ga watan tara shekara ta 2022 aka ƙaddamar da taron a ɗakin taro na makarantar kwalejin malaman makaranta ta tarayya da ke garin Potiskum. Da yake gabatar da jawabi yayin gudanar da taron, wakilin mataimakin gwamna jihar Yobe, Dr. Dauda Atiyaye, ya ce babu abin da ke tsakaninmu da gwamna Mai Mala Buni sai godiya.
Na matasa ne da mata. Gwamnatin nan na matasa ne da mata, dattawa suna raka mu ne. Wannan abun da mai girma gwamna ya yi mana, babu abun da za mu iya yi sai dai mu saka mishi. Da me za mu saka mishi? Mu tabbatar mun zuba masa kuri'a ya dawo kuma daga sama har ƙasa. So ina so an yi jawo hankalin su zaɓa wanda aka rantsar da su kwanan yanzu nan. Ina so ku san cewa amana ne aka ba ku. An ba ku amana. Shi shugabanci wannan da kuke gani, ko mun kankanci shi, idan Allah bai ba za ka yi ba, ba za ka yi. Mutane suna da yawa, amma Allah ya zaɓo ku ya ba ku. To kar ku riƙe shi da wasa. Idan kun riƙe shi da wasa, shi ma zai yi wasa da ku. Amma in kuka riƙe shi da gaske, the sky will be your limit. Wannan shine aka fara. Kowa ya sani Mai Mala mutum ne mai alkawari wanda in kai zai saka maka. To ku dage ku yi, Allah da za a saka.
Shi ma a nashi jawabin, shugaban jam'iyyar APC na jihar Yobe, wanda mataimakinsa na shiyar Yobe ta Kudu ya wakilta, Alhaji Usman Potiskum, ya ce ya ji daɗin yadda wannan ƙungiya take gudanar da harkokinta, kuma jam'iyyar APC tana alfahari da wannan ƙungiya, kuma da yardar Allah jam'iyyar APC za ta lashe zaɓen shekara ta 2023 tun daga sama har ƙasa.
Yawan mutane Allah ya albarkace mu da su kowane iri, masu ilimi ne, masu karatu ne, masu kuɗi ne, ɗan cece kuce ne, ba abin da ba mu da shi a Zombi. Amma bayanin da nake kuɗin magana na akan kula ne. Ita gwamnati na farko abin da za ta yi kullum ta kula da mutane, mutane masu kuri'a yin surutun su, su a fi kula da su. In ana kula da su, ba abin da ya fi wannan zaman lafiya a wurin mutane.
Ita ma a nata jawabin, shugaban ƙungiyar Hajiya Fatima Mai Riga ta ce jam'iyyar APC za mu yi tun daga sama har ƙasa.
Wannan guri da kuka gan mu a zaune, dalili ƙungiya ce ta Buni Gubana Women and Youth Network. Kungiya ce wanda aka kirkire ta yau bata wuce wata 3 ba. Cikin ikon Allah da albarka na manya, darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi ta zo inda ba ma tunani, ba ma tsammani. Kuma za ta je fiye da haka alfarma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kungiya mun kirkire ta ne ƙarƙashin jagoranci shugabanmu na jam'iyyar APC da shugabanmu ta mata, Hajiya Ladi Jibrin Alhaji Muhammadu Malika. Babu wani ƙungiya da ya isa ya tashi ko ya miƙe ba tare da biyayya wa jam'iyya ba. Bin na gaba bin Allah. Kungiya mu muna da ƙungiyar mu, amma a ƙarƙashin jam'iyyar APC muke a jihar Yobe. Kuma ƙungiya mun kirkire ta ne saboda ƙauna da kuma alheri da mai girma gwamnan jihar Yobe da mataimakinsa Alhaji Idi Barde Gubana suke mana. Ba mu isa mu biya su ba, mu za mu kwatanta abin da za mu iya. Taken wannan ƙungiya shine, idan an ce Buni Gubana Women and Youth Network, taken ta rama alkhairi da alkhairi. Buni Gubana Women and Youth Network, taken ta rama alkhairi da alkhairi. Ba mu isa mu biya mai girma gwamnan jihar Yobe da mataimakinsa alkhairin da suka mana ba, amma za mu kwatanta. Dalilin asasa wannan ƙungiya, na farko a zo ɓangare mu iyaye mata, iyaye yayu masu ba da tarbiyya, a zo ɓangaren mu. Abu na farko da His Excellency mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni Ciro Gujiba Walin Damaturu Baradan Fika Zanna ya Wudi of Ngelzarma Emirate, abin da mai girma gwamna yake mana, Yalman Potiskum, abubuwan da suke mana da shi da mataimakinsa. Na farko ɓangaren mu mu mata, zan ɗauki abu biyu zuwa uku zan faɗa. Daga ran da mace ta samu ciki har ta haihu, har ɗanta ya shekara 5, ita da ɗanta, gwamnati komai su kyauta take musu. Abu na biyu, a wannan karo ne na farko muka samu mace 'yar takarar chairperson a Fika Local Government, kuma alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Hajiya Abu na uku, muka zo muka samu mata 'yan takarar House of Rep guda biyu. Da Honorable Hajiya Fatima Talba Gimbiyar Cikau da Hajiya Khadija Bukar Abba Ibrahim Uwata, muka same ta a matsayin 'yan takarar Damaturu Tarmuwa Gudu Bagulani yara na Kingi of Damaturu Emirate Council. Wannan abu guda uku da mai girma gwamna ya yi wa mata, mun zo muna da kwamishinoni mata guda biyu, muna da advisors, muna da SA, muna da SSA. Duk wannan tagomashi ne da roman dimokuraɗiyya da mai girma gwamnan jihar Yobe dalilin gwamnatinsa muka samu.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakin shi yayin rantsar da shugabannin ƙungiyar, kwamishinan kula da ilimi mai zurfi na jihar Yobe, Professor Muhammad Munkaila, ya ja hankalin shugabannin ƙungiyar da su kasance mutane na gari kuma su yi ƙoƙari su yi aiki tuƙuru wajen samun nasarar jam'iyyar APC. Mutane da dama ne suka maganta wurin taron, daga cikinsu akwai shugaban ƙaramar hukumar Potiskum wanda mataimakinsa ya wakilta, sai shugaban mata ta jam'iyyar APC ta jihar Yobe, Hajiya Ladi Jibrin, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Potiskum da dai sauransu. Taron ya samu halartar masu taimakawa gwamna na musamman, shugabannin jam'iyyar APC na shiyar Yobe ta Kudu, shugabannin ƙungiyar Buni Gubana na jiha, 'yan siyasa maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.